Shi nake son mutane su gane, ita diya an ce a biya ta, ba ta wanda ya ce a biyan ba ce, taka ce, tawa ce, ta wannan ce. In matarka za ta aihu, an ce mata, an ce ka a biya kuɗin, ka a biya kuɗin, ka a biya kuɗin kuɗin gado, ka a biya abin nan.
Kuɗin gado ko
To na ji su waɗanda za su kula da ita, ana biyan su ko ba a biyan su?
Ana biyan su.
Wane ne zai biya su?
Gwamnati.
Cikin wani kuɗi ne za a ba da su?
Na wanda 'yan ƙasa suka ba da.
To shine mutane nake so.
Na a wani ɗaya ɓangare dama har ka biya.
Bangarori ba ɓangare ɗaya ba ne biyan.
Na'am.
Duk saktarkin da ka sani, in dai akwai diya aka ce ta ƙasar nan ce, ta ƙasa ce, zaka biya.
In ka biya ta sai ka tai can wancan waje ka kwashi garaɓasa.
Idan ka ɗauki misali a taƙaice, zan kalan wannan ɗinka. Alal misali, yanzu in ka tafi wasu ƙasashe, ka je zaka tafi China ko Dubai sayan wasu kaya, zaka zubo a container, ka fara biyan diya tun daga gurin, tun daga hilin jirgin da ka shiga, akan tax kake na ƙasar. Zuwa otal kinka da zaka biya kuɗin otal kin, sai an cire maka tax na ƙasa naka. Ka gane ko? In ka je ka sai kaya gurin mutum, shi wanda ka saya sai ya hudda maka tax, kuma da ya cire sai ya zuba ta cikin aljihun ƙasar waccan. Duk wani tax tax ke. In ka ƙare, ka zo ka zaka shigo cikin taksin su, dama da taksin su ba kuɗi zaka ba mutum a hannu ba hallo. Carte magnétique ne gare ka, da ka sa ka soka ta a ciki, in ta hudda akwai diyar gwamnati, in an ka zare ta sai an yan su sai ta shiga cikin asusunsa a ciki. Za ka koma hilin jirgi kenan ko? In ka koma shiga jirgin ka, sai ka biya a cikin kuɗin tiken ka na jirgi, sai an cire maka wannan ta koma wajen diya. Diya ka kare wannan ko? To wannan kayan da ka saya, inda ka kasa port za a dora su hallo su ma duka diya.
Ko ina.
Dora dan da kuma sai an huda mashi diya, tax kin da ya kama maka sai an huda tax kin shi a ciki. Shiga container sai an huda tax. Kan ta motsa container ita ma sai an huda mata tax. In ta zo ta bar ƙasar, ita wannan ta kare su can, ka biya tax kin da ya kai wajen kashi 20 ko 30 akan ka kai baka sani ba. To kuma za ka yi bakin cikin biyan Na ƙasar ka.
na nan gida. Wallahi haka mutane suke fa.
To.
Su biya can, nan in sun zo an ce a biya, sai abin ya zan tashi hankali.
To shine nake son al'umma ta gane.
Na'am.
Gwamnati take ce a biya wannan abin, ba nata ba ne ba, naka ne, nawa ne, na ɗanka ne, na kare lahiyarka ne.
Ƙwarai.
Wannan abin shi ne mu bar har kullum, mu bar dawama da sai an mana. In ɗan ƙasar nan, gwamnatin wannan ta refondation da ake cikinta yanzu ta baka dama ka je ka yi tunani, ka yi refresh, ka ga wata irin investment za ka iya yi a ƙasar nan, wadda za ka, in kana da halin, wadda za ka yi zuwa ka zo ka kawa ta. In kayan ka kawa, akwai hanyoyi da ake bi ka gaya gwamnati ina da idea ta yin kaza, gashi projet na, zan yi shi. Gwamnatin ƙasar nan ta ba da ikon za ta kama matsayin shekara nawa baka biya ba ma wasu diyoyi a cikin su.
Sai ka zauna da ƙafa.
Sai ka zauna da ƙafa ka tukwana kai su. Nijar muna da hilaye. Allah ya ba mu hasken rana, hasken rana da muna da wuta iya, surtu wannan wutar da muke so mu ƙarfafa, mu samu mu ƙara mata ƙarfi, yanda kamar shugabannin mu suke fama, ya zama to wutar muke so nan gaba Ta wadaci, har ma mu riƙa saida ƙasashen duniya.
Ta wadaci mutane. Na'am.
To kaga wannan abin shine nake so yan uwan mu su gane da cewa wannan gwamnatin mai son mu ci.
Na'am.
Ba wadda mu muke so bace ba ta son mu. Wannan gwamnati mai son mu ce. Ya kamata mutane su halka daga barci. Duk wani mai ra'ayi na riƙau ko ra'ayin cuta ma ƙasar nan, ya kamata ya hudda shi daga wannan, ya komo ya nemi gafara, a zamana da shi, tunda shugaban ƙasa ce a yahe ma juna, a ci gaba da hulɗa ta rayuwa.
juna, Na'am.
Duk mai wata mummunan aƙida wadda ta cuta ma ƙasar nan ce, ya kamata Ya rabu da ita.
ya rabu da ita.
Idan babu zaman lafiya, kai ka ce, kai in ka ce ƙasa a cuta mata, to na ji, in aka cuta mata, shi wanda ya zo ya kawo goyon bayan aka cuta maka, kai barin ka zai
Ba zai yi ba.
Ha? Shi kai ma kuma goben in ya barka sai ka mishi wannan, ai ba ya barka ba, shahe ka zai dole. Shi ya zauna shi kaɗai wanda ka kawo.
Ƙwarai kuwa.
To shi ne kake ganin muke ƙara fahimtar da mutane, ba mu son a riƙa regret, a riƙa ɗan dama na sani. Wannan abu mun ga misalai da yawa bisa kan shugabanni. An yi wancan an ce gara wancan, an yi wancan an yi wancan, kuma an samu wanda ya zo mana 100% da ran shi da lahiyar shi, al'umma ta gane mutumin kirki ne, mutumin gaskiya ne. Mu abin da yasa ba za mu iya gani mu ƙyale ba ko mu shiru kan wani abu.
Na'am.
Akwai cikin da ya ba da kuka yi, duk ɗan ƙasar nan da wanda yake ƙasa da wanda yake waje ya gani, shi mai girma shugaban ƙasa ya ce, ya rantse da Allah, Da ya zo ba ya zo da cuta ma ɗan ƙasar nan ba ne.
Haka.
In dan ya cuci ƙasar nan ne, kal Allah ba shi iko, Allah ya tambaye shi. An yi haka?
Ya sha haɗi. Ba ma so ɗaya ba, ya sha haɗi yana nanata.
To zan ma tambaya, zan ma tambaya ɗaya.
Na'am.
Bizo,
Na'am.
duk wanda ya san zai game da Allah gobe, ya kamata ya taimaka ma shugaban ƙasar nan mai girma Janar Rami Abdurrahman Tchiani. Ka san kabari kowa da nashi.
Haka.
Kuma ba nan ba ne abin tsoro a yanzu ha. Nan ramin wannan shine ke da tsoro a cikin shi.
Da abin da zai biyo baya.
Ni ina tare da shi president. Yau ko bai mana conseil ba, a yanda ya bani amana da mutunci, ko ban da matsayin conseil na shi na special na musamman, ya kamata in na ga abin da ba daidai ba in taimake shi da rantsuwar nan da ya yi.
Kwarai.
Saboda kada Allah ya kama shi. Yadda ya bani conseil ido ne mai danuwa, kamar idon shi ne bai da.
Kai ne ido, Kai ne kunne.
Tunda ba shi idan baya. Ni ne idon shi, ni ne kunnen shi. Kenan ni ma bana ganin abin da zai cuta mishi ba, Allah ya tambaye shi gobe kiyama. Bana iya ba.
Kai ma sai ya tambaye.
Ni sai ya tambaye ni subhanahu wataala.
Kwarai.
Saboda na ce maka wai ba ma ɗarmin da aka mini ba, ko ba a mun wannan conseil ba, zan ba hanyar da zan bi in nema in gaya mishi, in ce mishi wannan abin ba daidai ba ne.
Idan na fahimce ka, kana nufin kowane ɗan ƙasa kenan ya san da matsayin da wannan rantsuwar take akan shi.
Wallahi tallahi tana kawo mu gabaki ɗayan mu. Saboda haka Bizo, in na san an maka matsayi na minista ko na san an maka wani matsayin na ƙasan nan wanda zaka taimaka ma al'umma, ni na ga kai ba daidai ba fa, Bizo, ban na bari. Kamar kai takunan shugaban ƙasa ne wannan magana.
Haka.
Wannan bisa kan wannan ni haka ne, ba zan iya taɓa barin shi ba cikin wani hali na ba daidai ba, ƙyale. Kuma in mun ga mutumin da ya dace da irin halin shi, shi president ɗan ƙasa ne wanda ba shi wani matsayi fa, kuma hallau a nan ma ya dace shi president shugaban ƙasa mu gaya mashi ranka daɗe wannan zai iya riƙe maka amana bisa ɓangare kaza.
Haka.
Saboda mun ga zubin shi zai iya kama maka. Kenan shi ma a nan in muka ga na kirkin ka ƙyale, sai Allah tambaye mu.
Kwarai.
Kuma in muka ga wani ya propose mutumin banza kuma hallau ya kama shi wa. Shi president hallau kuma ya dace hallau a nan ma kuma wa mu ce mashi wannan misali president wannan ba maka adalci ba a nan gurin.
Mutumin banza ne.
Mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne.
Kwarai kuwa.
Saboda shi mulkin ba na cika watse ba ne wannan. Cika ruga, ka san cika ruga ko? Ba shi ba ne.
Na'am.
Wannan abu ne na adalci, tarihi ne ake so a bari, haɗiyan ɗiya ne ake so a bari. Kenan ba za mu bari ba mu gani kurin mu sa ido mu na san shi wannan mutumin banza ne.
Ya zo ya ɓata ta.
Kurin wani ya ɗauko shi dan san ra'ayin shi ya ɗora mashi shi ya ce mashi wannan ya kawo ta ko ya kawo shi, wallahi bai yayiwa. Wannan laihin sai dai ni ka mana aikin gafara akan shi kai in ka kawo. Amma in ka kama mutumin kirki muna maraba da shi. To shine nake ce maka.
Na'am.
Ya kamata duk mai son shi shugaban ƙasa mai girma General Rami Abdurrahman Tchiani ya taimaka mashi akan irin wannan fannin. Tunda shi bai san mutanen ba.
Kuma
Shi shugaban ƙasa ne. Ɗan ƙasa ne duka kowa gurin shi kenan, ba shi ba sai wani ba. Kowa ana iya kawo mishi shi kuma ya yarda da kai da ka kawo. To cikin ɗauke-ɗauken naka in ka kawo su, ni a tsari na wallahi sai na taimaka mishi. Misali president wannan bai yayi. Sai dai in ban sani ba ka ɗora mutum.
Na'am.
Eh, saboda ƙasar cetar ta ne ake so a yi. Ta shiga gargara an taro ta ana so ɗora ta a hanya. Ba irin na da ba ne a zo kara zuba ɗora kowa bisa kan harkar shi mulki iya da halin kirki kenan dole sai mai hali irin nashi.
Kawai inda yana siyasa ka Na'am.
Dukkan wanda muka gabar gurbi ne wanda yake son ya tattalar da iyalan shi da ƴan uwan shi, to a cikin wannan mulki tun da wuri wallahi mutum sai dai ya abu ne saboda kan mutum ya ga amashi ba daidai ba. Saboda duk wanda ya san president, duk wanda ya san shi a inda suka zauna da shi, president zai gaya maka bai taɓa bace maka ɗora min wani guri kaza.
Haka.
Ko ya yi kiran ka a waya ce maka na wannan kaza, wannan babu shi akan shi wannan. To kenan Allah ya ce Allah tazuru wazratun wuzra ukura. Babu wani rai da yake ɗaukar mare zunubi, kowa na shi yake ɗauka. Kenan ba zai taɓa yiwuwa ba mu zo mu sa ido. Shi mutumin kirki Nan bara gurbi. Zai yiwu?
Ba zai yi ba.
To duk wanda kaga an dora, kaga an sabke shi, halin shi ne ya fito. Da mutumin kirki wani da. Kuma shi wannan zaka zauna da shi, shi president. Wallahi in mutanen banza ne, kwana ɗaya biyu yana sani, sai dai ƙyale ka kamar matsayin barawo ne, an ajiye mana wannan kayan. Haka sa ku da shi, me kai baka sani ba. Tuni Allah ya gwada mashi a cikin ƙwallon shi.
Na'am.
Shi Allah ba shi wannan baiwa wannan ta ya ɗago ka, amma sai dai kuma ya ƙyale ka Allah. Saboda haka in ka san baka da cikakkiyar gaskiya, wallahi president ba irin wannan ba ne kara zube, bai ya iya tafiya da kai. Kar ka ga kamar ko wani ne ya gama ku da shi ko kuma abu, wallahi halinka ne. Amma in halin kirki gare ka, iya shekarun za ku da president mai girma General Larmai Ibrahim Tchiani, wallahi za ku yi ku kare lafiya ku rabu da shi.
Haka ne.
To shine nake so in nuna ma mutane su tuna da rantsuwar da shugaban kasa yi, su taimake shi a kanta, su taimaka mishi, su kama mishi da duk inda suka ga abu na ba daidai ba, ya kamata a sanar da dan kasa iya da hakkin wannan akan shi, ko ba shi da shi?
Yana da.
Yana da hakkin da in ya ga abin da ba daidai ba Ya faɗi.
ya haɗi.
Saboda shi shugaba yana nan sai an kama shi ne yake sani ko sai ya gani. To kenan in akwai yardaddu ko yardadde wanda in ya ga abin da aka zo, to wallahi mai kasa wannan abin guri kaza akwai matsala kaza bisa kan wannan, to wannan abin iya tahiya. To shine kaji na faɗi wannan magana dan mutane su ji ta. Ai ka san kamar duniya ne ai a nan dai na faɗi ko?
Ƙwarai kuwa.
To ina son mutane su san manuhoshi, su san kuma a matsayin mai ake. Duk mutumin da ya san ba zai kama ƙasar nan ko dan ya zo ya nemi kuɗin wata siyasa ne a gaba, ko kuma ya nemi wasu wani jari ya tara, ko kuma ya ce a mu nan kurin ai za mu yi abin dan watsiya za a yi. Sa akwai su kala kala mutane da sauransu. To wallahi To wannan
mu yi ƙoƙari mu warce abin da za mu warta. Na'am.
Cikin biyu ne zan gaya maka. Wasu an san da su, wasu abin an san yana ransu. Me wannan halin ma ya fasa shi tun yanzu. Kaka ga an gusa ka, ko kuma an ce an ka sai ka za a saka guri ba a saka ba, ka raga ganin kamar ko san ka ne ba a yi, wallahi ba shi ba ne ba.
Na'am.
Halin banza gare ka.
Ƙwarai.
Wannan shi nake so mutane su gane. Dukkan wani mutum in ya san bashi da halin, wallahi kaka ba da sai banka ma ka ce zaka nemi wani matsayi a wannan.
Wannan magana ta zo daidai da lokaci yanzu da ake gudanar da bincike musamman a cikin waɗanda suka tabka waɗansu ta'asa da kuma rubda ciki da dukiyoyin jama'a ko suka yi waɗansu ayyuka dai na asha. Mun gani an yi a nan Yamai, an kama wasu bisa harkar karurruka, a Damagaram ma yanzu ana yi. Kenan duka idan mun lura wannan zancen naka yana ta ne cikin irin wannan hanyar binciken waɗanda sun kai lalata can baya da kuma waɗanda ke yi a yanzu.
To shi wannan kusa na kare maka maganan nan ne tunda deja na ce maka abu duk in ka san baka da cikakken irin ra'ayinka da shi ba guda ba ne, kan ma ka rabu wannan tahiya wannan shine na gaya maka. Kuma shi kaga kuma irin wani harka kaman da ya shayi harka hilaye.
Ba hilayen ba shi wannan ai misali ne, akwai su da yawa abubuwa waɗanda mutane suka yi na rashin gaskiya waɗanda ana na ana ta bincike ana mutane.
yawa to Yawa, to wajen wannan shine nake nuna maka misali.
wannan shi kamar misali
Shi yanzu ka ɗauki ala misali kaman harka wani taɓargaza da dukiyar gwamnati, shi wannan abu ne wanda na nuna maka. Akwai misali, sai ka sai mota ka ba mutum, ko kuma kana da biro naka, shi abin a zuciya ne yake. Sai ka ga kamar yaranka da yake maka aiki ko sherankinka, kai da kake da dukiyarka da komai taka ce ta kanka, ta sosaitanka, sai ka ga shi ya ka san barikin.
Kwarai, so da yawa ana samu.
Kuɗin da barikin da ya ka san ka, saboda motar zaka hau da zai hau, kai baka hawa irinta. Matar da zai arma, kai baka arma irinta.
Gidan da zai yi.
Gidan da zai yi. Baka da irin shi a zuciya, kamar irin wannan abin kai kamar wata alfasha ce. To su irin wannan akwai su a ko ina, wa'annan yawancin wa'an. To duk mai irin wannan halin shine zaka samu cikin wata badakala masu girma.
Kwarai.
Su ne suka samu kake yawan gani masu irin wannan hali, su ne kake samu a cikin wannan harkar ta badakala. To shi kuma sauran abubuwan nan duka da kaje kaji abu, in aka ce maka wanda ya shayi wani a kotu ne yake gurin shari'a, to abu ne wanda ita shari'a ita take da kanta. In ba ya warware ba cikin wani abun nan, wani abun baka sanin abin haka ne. Akwai wani abu da Ingilishi ake ce mashi suspecting, kamar zargi kuwa. Kuma da Faransa shine ake ce mashi kamar menene ake cewa da ni, kamar ana yana gurin bincike kwa, Yawa, Yana gurin bincike, gurin abin ga instruction da sauransu.
Duka ɗaya ne, duka suspecting ne.
Dan ka wannan shine wani abin ana tunani ne an yi, wani kuma sai an bincika ne za a gane abin an yi shi da sauransu. Shine yasa.
Na'am. Kasancewar tun ɗazu ana cewa lokacin namu ya kawo goshi, wani kira za ku yi zuwa ga 'yan ƙasa, kira na ƙarshe ko shawarar da za ku iya aika ko saƙo?
To, ni dai na farko ina godiya ga dukkanin inda muka kewaya, wanda na gani suna son wannan abubuwan, al'umman nan suka tarbe mu, suka ba mu haɗin kai, kuma sun yarda da Allah, sun yarda da shugaban ƙasar nan, sun yarda da gwamnatin wannan, suna son harkar ta refondation. Wallahi muna musu godiya. Malama da jami'an tsaro da dukkanin wanda ya taimaka mana a cikin wannan zagaye da muka yi, wallahi muna musu godiya. Banda godiya saboda mun ga soyayya a gare su.
Na'am.
Suna son wannan. Kuma bizo, abin mamaki, sai ka shiga inda kake tunanin kamar shugaban ƙasa bai san da gurin ba, cikin daji.
Na'am.
Sai ka ga lattijo ya ce maka, ai tare muka yi kwamba da shi Guri kaza.
wuri kaza. Allahu Allahu akbar.
Mutum ne mai amana. In ka je ka ce mishi wane ne, dan Allah ka gaida mun shi.
Ƙwarai.
Nayi na yi in same shi, ba mu samun shi. Amma ya gwada mana ɗiyauci da gwarzantaka ta matsayin namiji. Kuma da yawa latijawa sun ce mana, wanda suke zama da shi a gurare, sun ce mashi sun yi hangen wannan abu, ko ba wannan abun ba ne kaɗai na alheri a gaban shi wannan.
Ƙwarai.
Sun haɗi suka ce wannan kaɗan ne ke da kwai wannan riko na ƙasa da Allah ya bashi, suka ce mashi yana da alheri cikin rayuwar shi. Kuma mutane ne su irinsu shi Cani, mai girma Janar Rami Abdurrahman Cani, Allah ƙara mashi lafiya.
Amin.
Kuma Ubangiji wannan tafiya dai Allah maido shi.
Amin.
Kuma duka inda za shi Ubangiji Allah kai shi maido shi. Mutane sun yarda da shi kuma sun nuna jarumtaka shi da irin amana da yake da ita a rayuwa. To shine wannan cikin jin daɗi na kuma 'yan ƙasa da duka suka ba mu haɗin kai da ƙoƙari da suka ba mu cikin gudunmuwar gwamnatin wannan. Allah ya musu albarka.
Amin.
Kuma shi mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, muna mushi fata na alheri, fata na gari, muna ƙara mushi addu'a a kodayaushe. Dukkanin abubuwan shi da ya sa gaba, wanda program ne nashi, da wanda ya sani da wanda ma bai sani ba, muna fatan Allah ya ƙara gidan shi, Allah ya ƙara ɗora shi a bisa hanyoyi na ƙara ci gaban ƙasar nan.
Amin.
Kuma duk wani bature ko baƙi ko fari wanda yake son ya ga bayan shi, muna fatan kar Allah ya ba shi iko mutunan, Allah tarwatsa su.
Amin ya rabbi.
Ƙasan nan waɗanda suke son su ga gurɓacewarta, kar Allah ka ba su iko ya rabbil alamin.
Amin ya rabbi.
Wannan shine nake so mutanenmu 'yan ƙasa da duk inda ake su riƙe astaghfari da kursiyu da la ilaha illallah da qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na'am. Ai ta yi.
Da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mutane su riƙe ta wannan abun ya zame musu kamar Magana ce.
Lazim.
Da duk inda kake ya zamanto wannan abun yana bakinka, ya zamanto kana yin shi da la haula ka ta gabce, astaghfari kai gabce. Wannan shine makamanmu da za mu iya ƙara riƙewa cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar.
Amin ya rabbi.
Kuma muna gode ma jami'an tsaron mu gabaki ɗayansu na cikin ƙasar nan. Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya taimake su.
Amin.
Dukkanin wani ko wata aljani ne, mutum ne wanda yake tunanin wani abu a kan wa'annan jami'an tsaron mu wanda ba na alheri ba, kal Allah ya ba shi nasara bisa kansu.
Amin, amin ya rabbi.
Iyakokinmu gusum da yamma, gabas da arewa, wanda suka kewaye suka mana iyakoki da ƙasashen duniya, muna fatan duk mugu a inda yake, mace ko namiji ko aljani, kal Allah ba shi ikon cuta ma ƙasar wannan.
Amin.
Wannan shine addu'ar da nake so mutane su ci gaba da yi a cikin ƙasar nan. Kuma kamar yadda na baka labari a ɗazu, a fi sabilillahi ƙasar nan sai mu ce wajen harkar tsaro, falillahi alhamd, an kusa cimma abin da ake so. Nan da lokaci kaɗan Allah ya raka ƙasar nan. Na ce maka sai ka ga mai tebur na barin teburkin shi a wayannan guraren da shugaban ƙasa ya tafi, yana bari shi gidan shi ya kwanta ya a kwan lahiya a tashi lahiya.
Amin, amin.
Kuma ina roƙon 'yan ƙasa da duk inda aka ga wani baƙo fuska wanda ba a yarda da shi ba, a taimaka ma hukuma, a gaya mata, a gaya mata da cewar wannan ba mu yarda da su ba.
Hukuma ta bincika, tunda aikin ta ne, sai ta ga menene ake ciki.
Insha Allah.
Wannan ina gashi ku kuma da kuke faɗi tashi, da ku da kuke tambayar labaru, da su waɗanda suke da kyamara masu ɗaukan hoto da masu ɗaukan image, da shi DG na ORTN, da maza da mata duka, ban bar kowa ba, da shi minista na communication, muna fatan Allah ya ƙara taimakon ku gaba ke ɗayan.
Amin ya rabbi.
Allah kuma ya rufe asiri.
Amin.
Dukkan wanda ke da bukatu na alheri, Ubangiji Allah ya ƙara biya mana mu da ku gaba ke ɗayan.
Amin, amin.
Wannan shine nake so kuma muku saboda kuna yi.
Amin, amin. Wannan shine kuma da wannan addu'an ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da shi, wato Muhammad Alhaji Sule da aka fi sani da suna Dan Feti, wanda babban mashawarci ne na musamman na fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Mai Abdulrahman Tchiani, wanda kun sani yana iya ƙoƙari domin faɗakarwa da kuma nemo shawarwari da sauransu, da kuma zuwa kasancewa shine ido shine kunne na shugaban ƙasa, saboda a kalato koken 'yan ƙasa, a zo a santa inda za a bi domin shahi hawayen 'yan ƙasa da kuma ƙoƙarin taimakawa saboda kyautata halin rayuwarsu da kuma ayyukan ginin ƙasa da cigaban ƙasa ma baki ɗaya. Kun ji ire-iren wato bayanan da ya yi a sakamakon zagayen da ya yi a cikin waɗannan 'yan watanni, da kuma irin bayanai dangance da shawarwari waɗanda suke ci gaba da badawa saboda gyaran ƙasar nan baki ɗaya. Da fatan waɗanda muka yi daidai da su, wato a waɗannan muka yi daidai a kansu, Allah Maɗaukakin Sarki shine ya sa muka yi daidai, kuma masu ji su ɗauka su yi aiki da su, za su ji su ɗauka su yi aiki da su. Waɗanda muka yi kuskure kuma ajizanci ne da adam, sai a yafe mana. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar, sai kuma a wata tattaunawa ta gaba idan mai kowa mai komiya da za mu sake gayyato wani ɗan ƙasa wanda shi kuma zai zo mana bayani a game da gudunmuwar da zai kawowa a cikin wannan sabuwar tahiya ta gina Nijar ta refondation. Assalamu alaikum.